Oduduwa, tarihi ya nuna cewa Oduduwa daga ƙasashen Larabawa yake, Balarabe ne Oduduwa. Oduduwa, wannan dalilin yasa su Yarbawa ba su sa ganye ba. Tarihi ya nuna Bayarbe bai yi yawo tsirara ba. Tarihi ya nuna mana shi yasa su suka iya adire abi, shi yasa Yarbawa suka iya adire, shi yasa suka iya saƙi, suka iya aso-oke. Mun gane wannan? Wannan shine tarihin Yarbawa. Mai bamu, mai hana mu, Ubangiji mai kowa mai komai, Ubangiji mai ƙololuwan kirki, Ubangiji mai ƙololuwan tausayi, wanda ya ƙaddari wannan amarya Nafisa, Allah ya bata miji Malam Ahmad. Allah Ubangiji ya tabbatar da auren nan da alkhairi. Allah ya ba su zuriya tayyiba. Allah ya zaunar da su lafiya da aurarrakin mu gabaki ɗaya. Ƴaƴanmu da ba su samu mazajen aure ba, Allah ya ba su mafi alkhairi. Masifu, rigingimu da muke fuskanta, Allah ya kawar mana. Damina, Allah ya ba mu mai albarka. Ina so in tabbatar mana da cewa bari mu duba matsalolin da yake kashe mana aure da abubuwa da muke fuskanta a ko'ina. In zan yi misalai, ina misalin zamantakewan auratayya a Najeriya, ina misali da Yarbawa. Wannan yasa da yawa mutane suna gani kamar ni Bayarbiya ce. Ban san ko saboda alaƙa ta da ƙanwata Madina ba da ire-irensu. Mun gane ko? Ni na yi rayuwa, ina da ƙanwan mamana wacce ta aure Bayarbe. Wannan yasa Yarbawa su ba sa zuwa su je su yi aure sai sun tabbatar da dangi yaya yake da ƙarfi ko. Yarbawa sai sun tabbatar da dangi yana da lafiya, ba sa son kwamacala, ba sa saki sai abu ya ɓaci. Amma yanzu Yarbawan yanzu suna saki sosai. Da mun san Yarbawan da, misali yadda suke riƙe aure, suke kimanta aure da daraja aure, wallahi bai zuba a yi saboda sun ɓaci. Oduduwa, tarihi ya nuna cewa Oduduwa daga ƙasashen Larabawa yake, Balarabe ne Oduduwa. Oduduwa, wannan dalilin yasa su Yarbawa ba su sa ganye ba. Tarihi ya nuna Bayarbe bai yi yawo tsirara ba. Tarihi ya nuna mana shi yasa su suka iya adire abi, shi yasa Yarbawa suka iya adire, shi yasa suka iya saƙi, suka iya aso-oke. Mun gane wannan? Wannan shine tarihin Yarbawa. Amma abun kunya, abun lalacewa shine yau mun dawo mun sake tarihi, mun sake gatan da Allah ya mana. Bayarban mutum, mu duba mu gani ilimin addini da Allah ya masa yana da yawa. Bayarban mutum idan ya yi ƙololuwa a wurin ilimi, wallahi abin tsoro ne, zai tsorata ka. Sun san addini, sun san kima, sun san daraja. Ta sani muna da ƙawarmu yau tana auren wani dakta na Larabci, Bayarbe ne, Bayarbe ne. Ko yau da safe sai da muka yi magana da shi. Yau da safe na yana min addu'a da safe, ya gama aiki ya koma garinsu, mutumin kirki, Allah ya masa albarka. Wallahi ƙawarmu, in kuka gani da take Larabci, saboda wannan mutumin da ta zauna da shi, Larabci ba na wasa ba. Ya fi jin Larabci da Yarbanci, saboda ya yi rayuwa tun yana ƙarami yana Madina, ya fi jin Larabci. So ya koya mata, in tana Larabci da kika san ta yadda kike Hausa, haka take Larabci. Amma yau Yarbawa za a gansu da Kur'ani izu 60, sai ki ganta tsirara a titi, tsirara. Ki ga ta sa gashi dogo, farke zaga-zaga, tana tafiya. Da ido na, na tafi Argungu, na wata Bayarbiya. Sai wata mata ta ce min, "This is Malama Juwairiya, do you know her?" Sai ta ce, "I've been hearing about her." Sai ta ce, "Malama Juwairiya, this your sister, she's a Muslim." Ta ce, "What kind of a Muslim are you?" Ta ce, "Funky Muslim."
Funky?
Yes, wallahi, Madina.
Funky?
She look at me and call herself, yes, she look herself and call herself a funky Muslim. I had one testimony, somebody was asking me, ta tambaye ni, is it allowed for a Muslim youth or for a Muslim girl to stay with a man? Na ce mata it's prohibited Islamically, it is wrong, it is haram for you to do that. The only thing that will lead you to stay with a man, that will make you to stay with a man, is when you get married to him, when you are legally married to him. When he paid your dowry, you can be able to stay with him as a husband. Sai ta ce, "Okay, but can he be my friend?" Na ce, "How can he be your friend?"
Your husband is the only friend you have. Your father is a friend you have. Your legal brother is the friend you have. If somebody that is not your biological brother, your biological brother, we're talking, or your father or your husband, he cannot be your friend. How can you be a friend? You can't connect friendship from a man that you don't have blood relation with him. Connect relationship with him. No, nobody does that. Ba a wannan addinin Musulunci. She was asking questions. Can I hug him? You can't hug him. Can I kiss him? You can't kiss him. This is to tell you the level we have gone yau a karatun boko. An yau za mu zo a bada Shegun bai ni gbas bada. This is what we do, right? Yeah, haka ne ko? Eh, Bada Taye ha, Sister Kemi Sister Kemi Asake Asake. Let me tell you, wallahi ba wasa ni, I'm proud of the Yorubas. I love Yorubas. Everybody knows. That's why when they say I was coming to deliver this lecture, do you know what I said? I said, "Ah, it's been long I've not met with Yoruba. Kwana biyu ba mu yi NASFAT ba. 2 days we have not met." Ko? That's to tell you I'm a sister to you people.